Sannan ta ce, malam, akwai wani addu'a ne da ya kamata mace mai juna biyu ta lizumci domin samun nagartattun ‘ya'ya? Eh, babu wata addu'a keɓantacciya da shari'a ta ce mai ciki kaɗai za ta rinƙa yi. Sai dai abin da ake so mai ciki ta lizumci ibada, duk da akwai nauyin ciki, amma kar ki rinƙa sakaci da ibada. Ki rinƙa yawan zikirarruka na safe da na yamma, na kwanciya bacci da na tashi. Sannan kada ki rinƙa jin kiɗe-kiɗe, domin ɗan da yake cikin uwa duk waɗannan abubuwan su ne masa tasiri. Wata uwar tun kafin ta haihu ta mai da ɗanta DJ, ɗan rawa, saboda lokacin da take da ciki tana ta jin kiɗe-kiɗe, to yaron ya saba da wannan. Wata uwar lokacin da take da ciki tana yawan jin karatun Ƙur'ani, da haka ɗanta ya saba da Ƙur'ani tun bai zo duniya ba. Shi yasa za ku ga waɗansu yaran tun suna jarirai da an sa kiɗa za su hau harba ƙafa, saboda sun saba da kiɗan tun suna cikin iyayensu. Haka wani kuma da an sa Ƙur'ani za ki ga yana murna, saboda ya saba da jin Ƙur'ani tun yana cikin mahaifiyarsa. To sannan idan Allah Maɗaukakin sarki ya sa kika haihu lafiya, kuma ki rinƙa yi wa ɗanki addu'a, kada a yi sakaci da yi wa ‘ya'ya addu'a. Da yawan iyaye suna kuskure, sun ɗauka addu'a ga ‘ya'ya sai in sun fara lalacewa. Ba sai ɗanka ya fara lalacewa kake fara masa addu'a ba. Tun yana yaro in zai kwanta bacci ko haka kawai ka dafa kansa ka rinƙa masa addu'ar da annabawa suke wa ‘ya'yansu don su samu tsari. U'izuka bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana wa Hassan da Husaini wannan addu'ar, kuma ya ce Annabi Ibrahim ma yana wa Annabi Isma'ila da Ishaqa lokacin suna yara. Da haka wannan yana nuna mu ma mu rinƙa wa ‘ya'yanmu. In ‘ya mace ce a dafa kanta a yi mata u'izuki bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Allah maɗaukin sarki ya shirye mu ya shirye ‘ya'yanmu.